Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Litinin, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa. To, barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To, kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bakonmu ya riga da ya shigo, wanda kuma yanzu ne za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu.
Kuma na ƙarshe.
Na ƙarshe haka.
To jama'a masu kallon mu, kamar yadda sanarwa ta gabata, a halin yanzu babban bakon namu ya shigo, yana zaune da mu kai tsaye a cikin wannan zaure ta kuma cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye. Yau mun yi babban kamo ne, wato mun samu bakuncin babban jigo a cikin, wato hamshaki cikin jam'iyya wato mai mulki ta APC, wato tsohon ministan wasanni da matasa, Barista Solomon Dalung. Yau shine za mu tattauna da shi akan maudu'in da ya shafi wato babban taro na jam'iyyar APC da kuma irin ƙalubale ko nasarorin da suke gaban jam'iyya. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, wai yaushe ne zan zama babban dan gida ne? Kullum dai yana gayata na, amma kowane lokacin na babban bako, na babban bako. To, na son zama babban Dan gida.
gida.
Babban ɗan gida.
Sai ka kamar zuwa 5 ko zuwa 10 haka.
Eh, sai ka zama ɗan gida.
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam. To badalla. To ranka daɗe, duk da ga maudu'in da za mu duba, amma bari mu kalli wannan wasannin cin gasan zakarun Afirka da aka yi a aka karkare a jiya a ƙasar Cameroon, wanda wannan fannin ka ne ƙwarai da gaske, ka riƙe wannan ofishi, kuma a ƙarƙashin ka an ga rawar da Najeriya, ƙungiyoyi daban-daban na ƙwallo suka taka. Shin ya ka kalli wannan gasa ɗin wanda Najeriya bata taɓuka da za a ce an koro mutum a zagaye na farko, na biyu?
To, wato shi kiso idan an yi akan kwarkwata, to komai kyau kiso zai kunce. Saboda haka idan ana so a yi kiso mai kyau wanda za ta daɗe, to sai a yi wa kwarkwata magani.
Haka ne.
To kaga idan an yi kiso, to sai ta zauna ko kwata dawama. Amma an da kwarkwata an zo ana susawa, kuncewa zai yi. To abin da ya faru da kasanmu Najeriya kenan. Wato shi ranar gini ranar zane. Idan da za ka yi tafiya, kimsawa za ka yi, shiri za ka yi, me ka kai buƙata, me ya kamata ka yi, duk waɗannan za ka kimsa daga gida ne, ba sai ka yi tafiya ka kai inda za ka kana shiri ba. To ita harkan wasanni a Nigeria tana da babban matsala. Babban matsalanta shine tun daga yanda aka kafa ta, aka tsara ta, ba a kafa ta akan tsari dawwamamme ba ne. Shi harkan wasa, wanda ya kamata a lura da shi shine dan wasa, domin shi ne wasan. In ba shi babu wasan. To amma mu a mu a Nigeria, dan wasa an mai da shi ba komai ba. Shi ne ake gallazawa, shi ake cutarwa, shi haƙƙinsa ma ba a bashi. Salin nan kuma akwai wani mummunan akida da yake wajen cewa idan shi dan wasan ya kuskura ya buɗe baki ya ce an zalunce shi, to nan gaba ɗaya ba za a kara damawa da shi ba. To wuri ne, harkan wasa wuri ne kaman yan bindiga sun kama mutum sun kai shi daji. To kaga shi ba shi da abin da zai fara ba. Kullum dai kawai ana so ya yi magana sa sa shi magana, ana so a ɗauka hoton shi sa ɗauka, sai an samu fansa, an biya kuɗin fansa kafin a bar shi. To abin da ya faru da muka nan, tsari tun daga gida a ba mu yi shiri mai kyau ba. Muna da yan wasa masu kyau, muna da yan wasa wanda suka kaunace ƙasar nan, muna da yan wasa wanda suna da kishin Najeriya, amma komi kan mutum in ka ɗauke shi ka sa shi a cikin laka, to ba za a gan kyau shi ba. To saboda haka sun je dai suna fama ne, suna nema su fance sunan Najeriya, amma waɗanda suka kewaye da su, tsarin da aka yi ba wanda zai haifi da mai ido ba. Da aka tashi za ta fi wasan, sai na gaya ma wani na da ni ba annabi ba, za a je a kore Najeriya a zagaya na biyu. Sai ya ce Kai ba ɗan kishin kasa ba. Idan na ce wallahi na fi ka son kasan nan. Ni na sadaka da rana kan kasan, domin lokacin da nake mulki, waɗansu abubuwan da na yi, ba wanda yake wannan matsayin a ce mishi ɗauki wannan matakin zai ɗauka. Na yi saboda kasan. Don haka ina son Najeriya, na kishin Najeriya. Amma gaskiyar da na gani shine ba a yi shiri ba. Don me? Shugabanni na ƙungiyar wasan kafa na Najeriya suna cin karensu ba babbaka, domin a Najeriya babu wani doka wanda ta shafe harkan wasanni. Babu, babu. Akwai wani doka da ake cire ita a decree 101. To wannan decree sojoji ne suka yi, ita ce dokan wasanni a Nigeria. To an zo yanzu aka yi juyi, an koma a demokradiyya, babu wani doka ba. To saboda haka idan yanzu wani abu ya je tashi a wajen, babu wani dokar da ka dafa ka ce wannan mutumin abin da ya yi ya karya wannan doka ba. To wannan shine shugabannin sun samu fili suna abin da suka ga dama. Wani lokaci su ranzane su, su je su kawo wanda ya akwai wannan a kawo shi wanda zai horar da yan wasan, sai a je a kawo zancen abokantaka ciki da son zuciya da son rai.
To amma ranka daɗe, ban tari numfashinka ba, me yasa ka zaɓi koyaushe kamar kai ka kawo wancan kocin da aka kore shi daga ɗan ƙasar waje? Wasu suna korafi akan cewa idan za a ɗauki mai horar da 'yan wasa, ya kamata a ɗauka daga cikin gida kamar yadda aka ɗauki wannan Augustine Gobia. Me za ka ce akan irin waɗannan?
Shi tsari na harkan wasanni har a duniya gaba ɗaya, abin kamar tsafi ne. Idan baka cikin ta ba, kai bako ne. Kuma suna rufa ma a junansu asiri kamar yan bindiga a daji.
Oh, to.
Idan ka taba ɗaya, to sauran sai su yi ca A kanka, domin munafincin dodo ne, to ya kan ci mai shi.
a kanka. Me shi
So sun san abin da yake ciki. In ba haka ba, idan shugaban harkan wasanni ta ƙwallon kafa na Ghana wanda aka same shi da almundahana, ya karya dokan kasa, gwamnati suka kama shi, ita uwar ƙungiya ta duniya ta yi ca, to wannan kungiyan ta barayi ne? In ba ta barayi ba, don menene wanda ake tuhuman shi da almundahana kuma su su fita su ce idan ba a yi dawo da shi ba, su ba su yarda ba, an yi shigan shanu ba shori, ba su yarda ba?
Su FIFA kenan.
Su FIFA. To irin wannan abin nasu da suka yi kamar na safi da daura ma karya gindi, idan an taba ɗayansu akan abin da yake ba daidai ba, su yi ca a kai. To shi ne ta durkushe harkan wasa. Kaga yanzu shugabanninmu na Nigeria, lokacin da na ofis na zo na sauka, akwai tuhuma na manya-manya laifuka wanda aka kai su har gaban kotu. An je an yi birgiman hankaka haka, aka yi shi haka, su FIFA din suka yi ca, gwamnati tana sa hannu, tana sa baki a cikin inda bai shafe ta ba. Yanzu su yan kungiyan karan kansu, yanzu aka je aka sake su, sun koma kotun sun ce ba su yarda ba, tun da waɗannan tuhuma da aka yi, EFCC ta bincika, ta ba da rahoto cewa makuɗin kuɗaɗe sun salwanta a nayensu, to su ba da bayani. Yanzu idan minista in ya sa kafa ya saya, to ita FIFA za ta ce da a dakata da Najeriya. To saboda haka ita harkan wasa tana na kamar tsafi ne. Abin in ka riga ka shiga cikin ti, to kana da kariyan yin abin da ka ga dama. In ma za ka yi sata ne a wurin, to kana da kariya. To babu wani ƙungiya ko al'umma wanda za a ce ba za a ladabta da rashin da'a ba a ce an samu cin gaba.
To kamar shi wannan minista, ka tuntuɓe shi kamar lokacin da ake ƙoƙarin tafiya, duk da shi ma za a iya cewa daga Plateau ya fito, duk da dai dan jihar Osun ne.
Ba da ɗan shawarwari.
Eh, wataƙila
Wato ma kafin a kai na magana kawo koci, wannan kocin ba ne na kawo shi ba. Kungiyan wasan kafa na Najeriya Su suke ɗaukan shi.
Oho.
Gwamnati ba ta ɗaukan wasu mai horarwa ba.
Eh, amma a lokacin ka dai nake so in ce aka ɗauka.
Ni A matsayina a lokacin na gaya musu, na ce ni ban yarda a ji a ɗauki wani daga wani wuri a kawo ba, a ɗauki ɗan Najeriya. Sai suka kawo cewa a matsalan ɗan Najeriya shine in an kawo shi akwai nuna son zuciya, akwai kuma wariya. In an zo ɗaukan waɗanda sun cancanta Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Kuma idan an so a masa mishi, sai ce to ya kamata shi a bashi wannan aikin cin gashin kanshi, babu wani matsi, babu shishigi, ba sa baki, inda ana so ya samu biyan buƙata. To amma 'yan Najeriya waɗanda suke wannan ana ba su wannan matsayin, babban matsalan shi ne ba mu iya mun fi ƙarfin son zuciya da son kai ba. Yau an ce a'a, Solomon Dalung kai ne babban mai horarwa na wannan ƙungiya. To kaga yanzu za a je ana diba mutanen Jos ne, zan je in diba mutanen garinmu a Langtang South, zan je in diba mutanen ƙauyenmu, ko ya iya ko bai iya ba. Don me? Domin a wurin ana biyan mutum da dala, kuma ana tafiyan kasan waje. To kaga dan Najeriya kowane abu in dai ba daga gidan ubansa ya fito ba, to ba a yi Najeriya ko ba. To ko wannan tsari na wurin da suka tafi da aka kore Najeriya, mafi yawa mutane sun ce ba Najeriya aka kora ba, an kora yan kudu ne. Don me? Domin duka waɗanda suka yi buga wasannin babu wani dan arewa ciki. To Najeriya fa, idan dai za a nuna kasan nan, dole komai ka yi ka kwatanta.
Eh, haka ne.
Ba za a ce mani cewa a duka Najeriya babu wanda ya iya wasa wani wuri ba. Ina chairman na local government namu, akwai wani yaro tun da aka fi bai taba bar ma kauyen su ba. Wannan yaron ya zo muka shiga gasa na ƙananan hukumomi, muka ɗauka kofin a shekaran. Yaron nan in ka gan shi yana buga ball, da ka ce ya taba je ya koyi wasa ko a Ingila ko a Italy. Da muka zo da shi Abuja, kowa ya zo fili yana kallon sa. Nan da nan masu zaurace yan wasa daga waje sun zo sun ɗauke shi domin yadda ya iya. Kuma bai taba ya je ko yana ba, abin kawai haka. To za a ce ba irin waɗannan?
A akwai.
A Kaduna mun je za mu yi wasan gudu da sere, sai ga shi nan mutane yara suna wanda muka diba cewa gwanaye, sai wani yaro ya zo ya ce a wannan na ba su ya gudu ba. Sai aka ce don me ka wada? Ka ce a ai wani ba za su ya gudu ba. Ka ce to kai ka zo ka shiga.
Yawwa, shikenan.
Sai ya zo aka shiga, aka ce wani ya maxet da aka harba, kafin a ce ko ya ba su kashi. Aka dawo aka ce to an sa mishi takalmi, bai iya gudu ba. To nan kenan abin da ake buƙata, wannan san takalmi a hore da shi. Kaga ga goni da wani. To Nigeria idan ba mu yi wa kanmu alluran son kai, son zuciya, nuna bambanci ko ta addini ko ta kabila ko ta wani irin iskanci, to wannan ita ta kashe kasan.
To Allah ya kyauta.
To ranka daɗe, da yake dama ba shine maudu'in mu ba, amma da yake mun samu wannan dama sai muka ce bari mu fara da maganan wasanni. Maudu'in namu shine ga wannan taro na ƙasa na convention da jam'iyyar ka ta APC take fuskanta. Da ana ta kwan gaba kwan baya, za a yi taron nan ba za a yi ba, har ma yanzu din akwai waɗanda suke ta kai goro su kai mari cewa kada a yi, a ɗaga wannan, akwai rigingimu cikin jam'iyya da sauransu, a bari a sasanta. To yanzu dai shugaban ƙasa ya fito ya ce a'a, shi ya gamsu da wannan rana 26 ga watan biyu. Kana da yaƙinin za a yi taron nan a wannan rana da aka sa?
To ni dai inda a jami'an mu ne babu abin da zan ce ba zai yiwu ba. Domin abubuwan da suke faruwa cikin jami'an, a gaskiya ne ban yi zato cewa za a samu irin waɗannan abubuwa a tsakaninmu ba. Don me? Don mu muka kimsa, mun gaya wa kanmu cewa Najeriya na buƙata gyara. Muka ce to inda za mu gyara kasan nan, mu kawo kanmu mu haɗu mu yi gamaya. Muka zo muka yi, mun nemi yardan yan Najeriya, ka zaga mun yaƙin neman zaɓe, 'yan Najeriya sun amince da mu. To jami'an da ta ci zaɓe irin wanda ba a taba an ci ba, don me? Muna da rinjaye tun daga kansila har zuwa shugaban kasa. Babu inda APC ba ta da rinjaye ba. To amma wannan rinjayen kuma ita ne ta dawo ta zama matsalar mu.
Tun daga ranar da muka shiga gwamnati, ranar aka fara rigima da rikici. An shiga rikici tsakanin ɓangaren majalisa da na mu zartaswa.
Haka ne.
Haka aka daga kai ruwa rana, a dita shi ana birgima an kaka. Da kyar muka tsira a cikin wancan shekara 4. Mun zo aka samu shugabanci na ƙwarai wanda akwai fahimta, ko da yake ƙwarai tsakanin nan sanda ya ce kai wannan barawon na ƙwarai ne, to za a ce a'a, shi dan sanda ma barawo ne, domin tsakanin dan sanda da barawo bai kamata a samu zaman lafiya ba. To irin abin da ya kamata ya faru a tsakanin majalisa da sashin zartaswa kenan, domin ya kamata sa ido suke. To wannan jami'an bata iya ta haɗa kan mutane ba, yan jami'an karan kanta bata iya ba. Tun da muka haɗa gwamnati, ana na ana wannan rikicin daga nan a yi wanda bai kamata a same ta ba. Ita jami'a ita ce uba ga gwamnati, ita ce za ta fita ta kare manufofinta wanda ta nemi zaɓe a kanta, ita ce za ta haɗa kan yan jami'a da waɗanda suke cikin gwamnati, ita ce za ta jawo ma gwamnati kunne ta ce ga hanyar da ya mun kama abi a cikin aikata manufofi na jami'a. To wannan ba shi. To saboda haka wannan taron in an ce za a yi ko ba za a yi ba, ni ba ni da tabbas, domin ita jami'ar APC tana na kaman tayan moto na Kotono ne, ba ta da tabbas ba. Kana ganin ta da kyau sabuwa, in ka hau hanya za ta baka kunya. To saboda haka shugaban kasa ya riga ya fita ya ce za a yi, amma za a yi a taron a kan me? Idan aka ɗaura gini a kan yashi, ko mai kyau ginin ba za ta saya ba. Taron kasa na jami'a ana fara ta ne da zaɓen wakilai na taro tun daga kasa. A wannan taron da za a yi, 80% na wakilai da aka ce aka zaɓe su, naɗa su aka yi a gidajen gwamnati. Ainihin yin jami'a wanda suka kafa wannan jami'an suna ciki. Mafi yawan su waɗansu manyan mutane ne, ba su san yadda aka yi aka zaɓe wayannan ba, domin gwamnonin sun je sun taru a shi fom da ya kamata a sayar kafin a zaɓe mutum, su suka zo suka biya Abuja sun karɓa, ba wanda ma ya gan fom ɗin. Suka tafi a gidajensu sun zaɓe abokanansu, sun zaɓe yan uwansu, sun zaɓe surkane, sun zaɓe dangi, suka sa. Yanzu kenan sun amshi jami'a sun sa aljihu. Shi shugaban kasa ya fita ya bayar domin shi uba ne, amma ya ce a yi wannan taron, shi karan kanshi daga cikin zuciyar shi ya yi imani an yi wa yan jami'an adalci. Domin idan shugaban kasa wanda ya kamata ya kwatanta adalci, kuma mun san shi mai adalci ne, domin mun san shi, wannan asashen da ya yi tsakanin shi da matsayin shi na musulmi zai iya ransa yanzu cewa ya yi wannan maganin akan cewa taron nan za a ji a yi shi an yi wa yan jami'a waɗanda yake kaunan su adalci. Idan shi shugaban kasa ba zai iya ba da wannan amsan ba, to wallahi tallahi ko taron nan ko an fasa ko an yi shi, in ma za a koma a kimsa a sassanta yan jami'a, a ba kowa haƙuri, waɗanda aka zalunce su, waɗanda aka kore su kamar iyayensu yan Nijar ne, waɗanda aka ci mutuncinsu, a dawo a ce to kowa a ba shi haƙuri, a yi faskurima, waɗanda aka fidda su a ce to ku yi haƙuri, madara bai zuba kasa ɗiba duka, a dan ba su wuri, a ce to ku kawo mutum a garwaye domin a zo makoma mu ɗaya a yi wannan taro. Amma idan za a tafi a wannan halin a ce wai kai wane ne ne, to wallahi tallahi ni ba annabi ba, ni ba waliyu ba, su guni ba ta kare ba.
Amma baka ga alamun kamar an kama hanya ba, tun da a jihar Kano Wacce ake ganin jiha ce mafi girma a sarƙaƙiyar siyasa, ba ma arewa ba, a Najeriya baki ɗaya, an sulhunta tsakanin Gwamna Ganduje da Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Shekarau.
Ba alama ne da ke nuna cewa za a sasanta matsalolin nan gaba ɗaya kafin zaɓen, kafin taron ba?
Kanta jam'iyyar gaba
Inda na ji cewa an yi shiri tsakanin talakawan jami'a, mabiyan Ganduje da Shekarau, zan ce maka an shirya. Amma shiri da aka yi shine an yi shiri tsakanin masu shan kofi da masu shan green tea, an gama. Akwai yan Najeriya. To, shiri nan da aka yi, shi wanda yake party chairman a Gwamanja Ward, ana misali, wanda kuma aka zo ba a ce mishi a kaza ba, aka je gidan gwamnati a rubuta sunan wani a kasa. Shiri nan aka yi da shi, me an ga mishi?
Lalle kuwa.
Shi local government chairman na ƙaramin hukuma wanda yana riƙe da jami'a, ba a ce mishi kuma ba an ja rubuta sunan ko wani aka ce ba yarda da shi ba, ba ma ce mishi a'a ga ranar taro aka zo aka da shi ba, an shirya da shi. Saboda haka shirin da muke yi a gidajen gwamnati da ana yi a Transcorp, mu je mu taro a Sheraton, mu je mu taro duk a ina ne, a Maitama, a Sokoro, a taro a GRA, wannan shirinmu ne na manya wanda mun saba muna cutar Najeriya da shi, domin ai mu ne muke sa fitinan.
Haka ne.
Mu muke je mu raba kan mutanenmu, domin in hankalinsu na rabe to shine zaman lafiyarmu. Babban shugaban Amerika ya ce idan talaka bai yi barci da dare ba domin yana jin yunwa, mai kuɗi ba zai yi barci ba domin talaka bai yi barci ba. To saboda haka abin da ya faru shine jami'ar mu ta gani cewa dare ya yi, an kai ƙarfe 2, talakawan Kano ba su yi barci ba, to su manya ma gabaki da ba su yi barci ba, domin suna tsoro kada yunwa ya dame su, su tashi suna neman kuɗi, a fara bin jiyare a jana fasa gidajensu. To saboda haka wannan shirin da suka yi kiso ne wanda aka yi akan kwarkwata.
To amma kamar rikice-rikicen da ake samu a ita wannan jam'iyya, baka ganin kamar yana da nasaba da wasu da suke tsalle suke faɗuwa cikin jam'iyya wanda dama ba 'yan jam'iyyun ba ne ba, suke daga wata jam'iyya suke komowa su da cikinta? Baka ganin rikice-rikicen yana da nasaba da haka?
Ranan da APC ta shiga saka mai wuya a Abuja, muka gama yaƙin zaɓe, mun zo za mu kammala Abuja, ina wurin sai aka hau, wani ya hau da ya magana, shi shugaban jami'a lokacin, sai ya ce gabaki da yanzu a APC ƙofa a buɗe, duk wanda ya ga dama ya zo ya shiga jami'an, kuma wanda ya zo ya shiga yau yana daidai da wanda
Lalle haka ƙwarai.
Yana daidai da wanda ya shiga tuntuni. Kenan mu waɗanda muka yi wata 3 muna wahala, wanda muka ɗauki lokaci mun sadaka da kai mun kafa wannan jami'an, a ranar APC ta gaya mana cewa ku mutanen banza ne.
Haka ne.
To a ranar ne APC ta shiga masifa, domin babu wani mutumin da zai je gwagwarmaya ya je amsa kasa domin ya gyara, dab da yin nasara sai ya buɗe ƙofa ya ce kowa ya je shiga. A ranar ne makurna ya shiga, a ranar ne bushe ya shiga, a ranar ne maciji ya shiga, a ranar ne zomo ya shiga,
Lalle kuwa.
Kowa.
Ko a ranar kada ya shiga, ko da ma ba ruwa.
Eh, ko da ba ruwa ma kada ya shiga.
A ranar ne komai ya fita daga hannu.
Kuma darajar kowa ɗaya. A ce
Haka aka faɗa. A ranar ne aka karɓi Tambuwal ya zama ɗan jami'a, kuma aka karɓe shi yana zuwa Gaya da neman nashi ranar Gayan, domin an ba shi ma tiket sarari ya je ya nemi gwamna na Sokoto. Yana APC?
A'a, Ya koma.
Na talla. Kaga idan da mun saya da waɗanda sun amince da akidan APC, sun yadda cewa mu canza ƙasar nan,
Ba a yi jaye-jaye ba.
Ba a yi wani ƙofa mai za a buɗe. Mun gama yaƙin neman zaɓe, gashi nan mun sani za mu ci zaɓe.
An ci nasara.
Tuwo ne aka dafa fa, an gama dafa tuwo, ana neman itace ba su ba, ana shiga daji na wala ba su. Aka zo aka dafa tuwo da miya aka aje, sai an fita waje aka yi sanarwa, duk wani mutumin da yake jin yunwa ya zo ga tuwo, kuma idan dai zai zo ya wanke hannu a matsayin cewa shi dan gidan nan ne.
Lallai kuwa.
An taba yin wannan a wani duniya?
Babu.
To amma kuma idan ka duba za ka ga ita jam'iyya wai kamar yadda muke gani a siyasance, idan ya zama na cewa ana gaggawar shiganta, wai kamar ku masu jam'iyyar kuna ganin kamar ta yi albarka ne, ku kuna son hakan, wasu suna bari har kaga ana murna ana fati cewa wane ya da jam'iyyar mu, ana murna kamar wai ku karuwa ne a gare su. Baka ganin wani ci gaba ne shi ma wannan haka?
Ka taba ga mutum ya ce na sine ma kaina?
Da ba zai yi ba.
To APC ta gaya ma kanta ranar, ta ce na sine ma kaina. Karuwan me?
Ta yaya?
Karuwan me? Jama'a mun riga mun yi tako, mun yi zaga, mun yi gangami, duk yan Najeriya sun fita, su ne da kuriya. Manyan nan waɗanda mun lashe takobi cewa in mun shiga mulki za a bincike su, kuma sun ga cewa lallai za a bincike su, sun gudu suna zuwa Suna zuwa jam'iyya.
jam'iyya.
Gaskiya an
Su ne za a ce ana rawa, a yi farin ciki.
An samu
An samu karuwa.
Mutum ne wanda ya zo ya saci yarka ya kai daji, bai ya kawo yar ba, sai an zo gidanka za a yi biki, ka ce to wallahi tallahi kowa ka yadda mishi ya zo, kowa da ya zalunce ka mai zo, gashi mai yana da kira yarka daji ba bai kawo ba.
Ya zo shi ma.
Kuma shi ya zo bikin, a ba shi kujera ya zo, kuma ana bikin da shi. Yaranka suna kallo cewa to gashi wannan fa yana da kira kanuwa mu, kana ci kai mai da hankali, kai ba mutumin kirki ba.
To fa.
Abin da APC ta yi kenan.
Wai.
APC ta fita za ta yi yaki da zalunci. Mun rasa wannan yaƙin a ranar da muka buɗe ƙofa Eagle Square cewa kowa ya shiga.
Kowa ya shiga.
Barayi waɗanda muke ce barayi ne, kuma waɗansu ma da cike akwai cikakken shaida a kansu. Akwai wani wanda muka karɓa mulki ina minista, Magu, yana chairman na EFCC, tsohon gwamna ne. Ya je gidan shi an kwashe akwatunan dala. Yanzu da nake maka magana mutumin minista ne. Ya tuba, ya zo APC, ya samu matsayin minista, amma bai kawo kuɗin da ya ba.
Duk da
Ya tuba, Munzuru ne ya tuba a baka, gashi da kaza a bakin shi, amma yana ce wallahi na tuba don girman manzo Allah sallallahu alaihi Isa Almasihu na tuba, amma kaza na kuka bakin shi.
To.
Da saboda haka maganan yaki da zalunci, Baba Buhari in ka juye shi kan shi kasa, kwangala ba zai fita da kaljunsa ba. Bai sace komai ba, amma ba zai iya wanke kanshi daga abubuwan da yake faruwa ba. Don me? Don shi ya kaza ba.
Shine.
Tausayawa nake mishi, mutum kirki mai kyaunan kasa, baya son zalunci, baya son datti, amma malaika ne da farin riga aka gaice shi ana bikin aure a cikin tabo, ya zo ya taka rawa, ya taka rawa. Yanzu in zai koma sama da bakin riga zai haura.
To, a har kawo yanzu ba a tantance wato rabon mukamai da ake cewa zoning ɗin nan ba, ba a san ma wace wani shiya ne shi shugaban jam'iyya zai fito, ina sakataren jam'iyya. Har kawo yanzu wannan matsala ce take hana su su fito su yanke wannan hukunci kowa ya sani, ko kuwa dai wani sabon salo ne dai na samun nasara?
Bambancin tsakanin mahaukaci da munafuki shine mahaukaci wani lokaci ayyacinsa yana rabu da shi.
To.
To saboda haka abin da yake faruwa yanzu wanda ya sa an shiga wannan wahalan shi na munafunci. Akwai waɗanda sun ɗauka wannan jami'an yanzu tankar kayan gadon su ne, kuma sun mai da 'yan Najeriya sun zama ludo.
Sun zama lido na kaɗawa.
Abin bakin ciki shine suna wannan abin a ƙarƙashin shugabancin Buhari,
Haka ne.
wanda bai kamata ba, wanda ya kamata duk wanda ya gwada irin wannan abin a yi waje da shi.
Haka ne.
Ai ba kyakkyawan manufa ne suke da shi ba. Idan da suna da kyakkyawan manufa ne, jami'an nan duka namu ne, Babu abin da kake nema da ba da ka samu ba idan kana da goyon bayan jami'a.
Haka ne.
Shi shugaban kasa, abin da yake buƙata gare mu shine mu mutunta mishi, domin dattijo ya bar wurin da kyakkyawan suna, ya shiga da sunansa, ya fita da sunansa. Komai kyau mutum, idan yaran siyan iska, in an zauna, manya sun zauna ana magana, to ba zai iya buɗe baki ba, domin da ya buɗe baki ma ya yi magana kan dan wani, za a ce mishi, "Ka duba bayanka." To halin da Buhari ya samu kanshi kenan. A waɗanda suke gudu, gwamnonin ba su taimake shi ba, su taimake da wannan, su zo su yi wa jami'an nan adalci. Su ne shugabannin jami'a a jihohi. Muna bukatan kowa wanda yake dan jami'an nan a tun farko su kikkira su ce, "To, mun yadda mun zo, wani mun sani wannan abin aka yi a ba ku ji daɗi ba, to a yi haƙuri a karaman hukumanka. To ni ka bar man shugaban jami'a, ka ɗauki nan." Ana rabo.
Ana yi.
To shine ake ce da shi consensus. Idan an shiga irin wannan wahala a jami'a, wannan kwamiti na zagawa, wai kwamiti na shirya mutane, a'a, ba ta shirya kowa ba. Yadda ake maganin irin wannan abin a siyasance, ni na shiga siyasa tun na ƙaramin yaro, idan an kai wannan halin haka, sai a ce, "To, mu dawo mu zauna. Menene damuwan?" To mu kun je kun yi zaɓen gundumomi, ba ku yi da ni ba, mutane na suna waje. To abin da za a yi shine za a doka shugabancin mutum nawa? To mutum 15. Cikin mutum 15 nan, mun baka biyar, ka ji ka kawo su masai kaza kaza kaza. Ka yadda da ya kawo? To na yadda. Kaga ya shiga.
Ya shiga, ya shiga lalle.
Kaga shi gwamna bai rasa komai ba, yana da girmansa.
Haka ne.
Yana da shugabancin jami'an, yana da wannan, yana da wannan. Amma shi wanda yana ganin cewa bai so ya gan shi ba, kaga yanzu an kama an shafa mishi zuma a baki, to dole ya lashe.
Sosai ko zai lashe.
In an zo a jiha, ina waɗanda suna gani ba a yi da su ba? To ku zo mu zauna. Ba sai wani kwamiti daga wani wuri ba, gwamnan zai kira mutane. Haka ake shiryawa. Tun da Babu.
In dai ba son zuciya.
Tun da na yi girma a ƙarƙashin Lar, yadda na gani kenan. Sai a ta, to kai ku zo, kun ce ba yi da ku ba, eh, wannan shine koken ku, eh. To me ba yi da mu ba? Mu zaɓen da aka yi, mutane mu ba mu a ciki, ba a sa mu a ciki ba. To shin kenan, matsayi nawa? 20. To ku je ku kawo bakwai. Shi wannan gwamna ne a mutunta mishi, a bar shi da 13. To ka doki mataimaki, ka doki sakatare, ka doki kaza, za a bashi ya kawo a garwaye. Za ka ji wuri ya yi cik. Idan an ce za a zo zaɓe, za a yi nasara.
Ranka daɗe, da ka ambaci marigayi Solomon Lar, sai na tuna zargin da mutane ke yi muku cewa ku 'yan jam'iyyar APC ba ku iya mulki irin na PDP ba, domin su PDP su suke da irin wannan tsarin da kake magana. Duk abin da aka samu matsala za su ce kai ka tsaya a matsayi kaza, kai za ka tafi minista, kai za mu baka ambasada, kai za. To a ku kun rasa irin wannan tsarin adalcin da kake magana a yanzu, me za ka ce a kai?
Eh, wannan tsari ne wanda siyasa ta gada.
Ba na PDP ba.
Ba na PDP ba. Don ni tun ina secondary school form 2, shi Solomon Lar da wakilin ya shiga siyasa ne har ya rasu. Saboda haka babu wani irin taro kafan PDP na sai da aka kafa ta, na san wanda ya ba ma PDP suna. Inda aka taru, ni ne kadai a wajen yaro aka yi wannan magana. Saboda haka babu abin da ban sani ba. To abin da muka koya daga wurin su ba tsari na PDP ba ne, tsari ne na jam'iyya a duka duniya, domin jam'iyya ana bukatan yan jam'iyya cikinta. Su suke da kuruwa da jama'a suke bin su. Ana misali yanzu, in kana cikin jam'iyyar mu, akwai mutum a Cross River wanda a APC ba zai saurare kuwa ba sai kai mutumin Gombe. Kuma idan an ce an zalunce ka, shi an zalunce shi. Kaga ba dangi yana kuma ba mu sai duka ba. Akwai wanda kai kawai saboda aikin da kake aikinka yana son ka, yana bin ra'ayinka, in ka ce ayi kaza zai yi. To saboda haka mutum a jami'a ba a ce mishi ba ka tafi kai waye ba, domin irin wannan. To saboda haka idan mutum ya ce yana da koke, ana zauna a saurare shi. To APC abin da muka rasa shine Wallahi tallahi, an taka mutum, an sa mishi kafa a yasa, yana "Wayyo Allah, a taimake ni don Allah." To maimako ma a saurare shi, da a tafi ana nema za a kama mishi baki, ana nan kai shi dan banza mutum, kai kai shi kai dan iska, yana "Wayyo Allah." To APC haka take. Akwai waɗanda yanzu an sa musu gwiwa a wuya, suna "Ba za mu iya numfanci ba, ba za mu iya numfanci ba." Ana cewa yan adawa ne. Mutum fa waɗansu su sun sai da dukiyansu sun shiga APC a 2015.
Haka ne.
Yau su ne fa ana ce musu wai yan adawa.
Haka ne.
Idan ana so a bata ka a APC, sai a ce wai a wai kai ka zama dan adawa. Kamar ni wanda tun ina shekara 9 an san ni cewa ko an kawo ka an sa mun a wuya, zan faɗa abin da na ga dama tun na shekara 9.
To, to.
Kuma tun da nake a rayuwa na ban taɓa na yi laifi na shiga damuwa ba, sai dai akan maganan wani. Kila idan an cuce wani bai yi magana ba, na yi magana, ni kuma zan shiga damuwa. To yau a APC idan na yi magana, wai ya wai domin baya minista ba. Kuma ni fa tun kafin a yi maganar ministan An san ni.
Kake sadaukar. Kwarai.
Wannan gwamnatin Jonathan da yake magana, ina da appointment a gwamnatin Jonathan.
Amma baka karɓa ba.
No, na yi appointment, na riƙe aikin.
Oh, to na gane,
Ina wannan aikin, ina tashiwa in yi mishi mina adawa. Ni nan na ga Jonathan kusan su uku. Akwai ranar da na je na ga Jonathan a 2014, ya ce mini, "Solomon, menene na yi maka?" Na ce maka, "To abin da ka yi min ba ka yi adalci ba, ka yi wa ƙasar nan adalci." A ranar an yi min wani irin kyauta. A ranar ne na ga shaitan. Amma na yi shawara a zuciya na ko in karɓa, in na fita in haura in tsallake in je wani kasan zauna abin nan. Na yi shawarwari na duniyan Allah na zuciya na.
Allah sarki.
Kuma a ranar a duniya gaba ki na da 5,000 ne a juna. Ga kuma irin kyautar nan, ga Iblis na sai na kallo shi.
Lallai.
Na ce, "Kai, to in karɓa wannan abin kawai." Na ce mashi, "Na gode." Ya ce, "Ka karɓa." Na ce, "Na gode, ranka da na gode, na yi godiya." Ya ce, "Kuɗin mai ne?" Na ce, "Wallahi ina da mai a mota." Haka muka dinga ja har na fita. Saboda haka idan wani ya ce wai saboda ba na minista yana magana ba, yana magana banza ne.
Bai san ka ba.
Ina da aiki, na yi shugaban shofi a ƙarƙashin gwamnatin Jonathan. Muna zuwa meeting a Bila, a wurin ma kura na tashiwa.
To ranka daɗe.
Saboda haka wai yau ina gaya wa baba cewa a'a, abubuwa fa ba kyau, a yi gyara. Babu wanda yake kaunan Buhari kamar ni. Ina nake zaune, ina son shi, ina kaunan shi, kuma zan ci gaba da kaunan shi har tashin duniya. Amma wallahi tallahi, wai shi baba ya je yi abin da ba daidai ba, a ce wai ne yi shiru, wannan mutumin makaryaci ne. Kuma bari ga wayan Najeriya yau, amanan mu da Buhari, abin da ya damu da Buhari, amana shine ya gayyace ni, na je ya ce, "To kaga kai na san ka, kai za ka faɗa wa mutum duk abin da ka ga dama. To ni har Allah ya raba mu da kai, kada ka fasa faɗa min abin da yake ba." Amma nan da muka yi da Buhari kenan. Saboda haka dan munafunce Buhari in ce yau bana minista ba, in yi shiru, to kaga a ranar tashin kiyama Ubangiji Allah zai nemi sabi, zai ce, "To mutumin nan ya gaya maka, ya ce ya san ka kowane lokaci, kai ba za ka yi shiru ba, don me ka bar minista kuma ka yi shiru?
Ko ya yi kuskure. Allah zai tambaye
To ka yi gaba ka bi shaitan, ka je ka shiga wuta."
Lallai kuwa.
To Allah ya
To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske. Waɗannan mintoci sun gaza mana ƙwarai da gaske wajen tattauna wannan batu, sai dai wani lokaci muke fatan in mun sake gayyata za ka shigo kuma don amsa mana wannan gayyata.
Za a faɗaɗa.
Muna godiya ƙwarai.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai an ji daɗin kasancewa da mu a yau ranar Litinin, kuma an ji daɗi da yadda shirye-shiryen suka zo. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato tsohon ministan matasa da wasanni, Barista Solomon Dalung, wanda ya shigo a wannan zaure cikin wannan shiri na Afirka Gari ya Waye, inda muka tattauna akan maudu'in wasanni Da kuma abin da ya shafi wato ci gaban jam'iyyar APC da ƙalubalen da ke gabanta. A madadin kuma ita wannan kafa ta Kaftan TV Hausa, ni naku nake cewa mu yi lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu.